AMD TV Hausa, tashar al'umma. AMD TV Hausa. Shahararren jarumin barkwanci wanda ake masa laƙabi da Abale, mai ɗauke da suna Hikima Dadi, ana gab da dakatar da shi a masana'antar Kannywood dangane da wani fim da suke so saki mai suna Sanda. Jarumin mai suna Hikima Dadi, wanda jama'a gari suka fi sanin sa da Abale, ya taka wani role ne a cikin shirin fim ɗin wanda ya zarce gona da iri, wanda wasu mahukunta hukumar Hisba suke zargi da cewa yana koya wa yara mummunan ɗabi'a ne ta yadda su raina iyayensu da kuma 'yan uwa da abokan arziki wanda suke a faɗin duniya yanzu. A cewar shugaban tace fina-finai na jihar Kano, wato Afakallahu, gaskiya ya kamata a ɗau mataki dangane da wannan jarumi Hikima Dadi, wanda jama'a gari suka fi sanin sa da Abale. Sai dai wanda suka ɗauki nauyin shirin, Bashir Mai Shadda da kuma kamfanin Rara Multimedia, suke gabatar da wannan shirin fim ɗin a halin yanzu. An so a ji ta bakin shi Bashir Mai Shadda, furodusan wannan shirin fim, amma kuma abin ya ci tara. Sai dai shi jarumin Abale ya yi rubutu a shafinsa na sada zumunta mai suna Hikima Dadi, inda yake cewa shi dai role ɗinsa ne zo a haka, sa'annan kuma acting ɗin shi ne a haka, bai kamata ba a ce za a dakatar da shi a masana'antar ta Kannywood. Bayan wallafa wannan magana ta Hikima Dadi, jarumai dama na masana'antar Kannywood suka dinga gargaɗin shi jarumin Hikima Dadi mai suna Abale da ya shiru da bakinsa, wannan ba huruminsa ba ne. Abinda Allah Subhanahu wata'ala ya riga yanka wa ɗan adam dole ya ɗauka. Sai da shi jarumin Hikima Dadi ya ƙara wallafa wata magana a shafin nasa na sada zumunta, wanda ya ja kunnen mutane dama a shafin nasa, musamman wanda suke mai comment da cewa gaskiya abin da yake yi bai kyauta ba. Jarumin ya ƙara cewa, idan na daina za ku bani sana'a yi ne? Haka zalika kuma idan na daina acting ɗin daba a fim ɗin da nake fitowa, akwai wanda zai ɗauki nauyin 'yan uwana da 'ya'yana? To wannan bai dace ba, ya kamata ku san me kuke yi. Abale ya ja bakinsa ya shiru a wannan lokaci. To babu abin da zamu ce sai da Ubangiji Allah ya kyauta. Allah Ubangiji ya fawa rigima ruwan sanyi a duk inda take. To masu kalamar da sauraron mu, kada ku manta da kuna ta tashar MDTV Hausa da muke kawo muku labari daga masana'antar Kannywood da kuma abin da ya shafi harkar duniya baki ɗaya. Mun gode da kallon tashar AMD TV Hausa.